Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ni ban ji wanda ya miƙe tsaye ya ihu ko ya bayani ko ya nuna rashin jin daɗi ba.
Ba daban gwamna ya karɓi wannan karagar ba, zuwa yanzu da tuni gwamnatin Ganduje ta yi nisa.
Kunkulusun i koma gwamnati, don haka i toshe kunnensa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan dambarwar da ta faru a Lahadin da ta gabata dangane da taron jam'iyyar APC a arewa maso gabacin ƙasar nan, wanda shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranta domin dai ganawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar, ciki har da waɗanda ake kira da delegate masu fidda 'yan takara, wanda aka nemi sahale wasu cewa su amince da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya sake samun tikiti karo na biyu a zaɓen 2027, wanda kuma aka amince. Biyo bayan amincewan ne kuma aka jiyo mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa shiya arewa maso gabas ya yi jawabi. To sai dai a jawabin da ya har ya gama ba a ji ya ambaci mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ba, wanda kuma kammalawarsa ne shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya shafe aƙalla minti 10 duka kuma jawaban nasa suna magana ne akan shugaban ƙasa ba tare da ambatar sunan mataimaki ba Kashim Shettima, wanda hakan ke ayyana cewa akwai yiwuwar za su cire shi tun a mataki na jam'iyya. Nan ne dai hayaniya ta tashi domin an ga mataimakin shugaban jam'iyyar da shi kansa shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun yi abin da ya saba tsarin tafiya na jam'iyya wanda aka faro shi tun lokacin Obasanjo da Atiku, 'Yar'adua Jonathan, sai kuma Jonathan da Namadi Sambo, sai aka zo Buhari Osinbajo da kuma Tinubu da Kashim Shettima, wanda wannan ya harzuka 'yan jam'iyyar APC suka fara hayaniya cewa ba su aminta ba, wai an yi gabas da kare, ya za a ta ambata Tinubu ba tare da mataimakinsa ba, me haka yake nufi? Nan ne fa guri ya kaure, aka yi ta hayaniya har ta kai ga shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje jami'an tsaro suka fita da shi ya samu tsira. To sai dai tuni masana suka fara sharhi dangane da wannan yunkuri da aka ga ya faru a Lahadin nan, ko da dai jam'iyyar APC ta bakin mai magana da yawunta a nan jihar Kano, Honorable Ahmad S. Aruwa, ta ce wannan sam ba wani abu ba ne na tashin hankali.
Duk wani abu da za a yi, ai a magana ake akan president, kuma akan abin da aka yi kenan a wannan guri. Kuma idan har wani mutum ya yi hayaniya a wancan lokaci da aka yi wannan taro, ni ban ji wanda ya miƙe tsaye ya ihu ko ya bayani ko ya nuna rashin jin daɗi ba. Wannan taro na arewa maso gabas an yi shi ne domin a sake jaddada abin da aka faɗa musamman a can Abuja na wannan taro da aka yi na endorsement na shi President Tinubu. So maganar wani mutum ya ce wai an samu fitina ko an samu rigima, wannan abin ni kamar ya zama abin takaici ne ma mu a wajen jam'iyyar APC, saboda ni ban ga abin da aka yi na fitina ko rigima ba. Abu ne ƙwaya biyu suka faru. Na farko, kafin shugaban jam'iyya ya magana, dole dama akwai wanda zai magana. Saboda haka akwai shugaba wanda ya tashi ya yi bayani. Daga bayanan da ya yi na cewa sun amince da tsaida ɗan takara Bola Ahmad Tinubu ya zarce a 2027. Daga nan waɗansu fusatattu da aka ɗebo hayansu, tun da dan wani abu na fitina ya tashi za ka ga da su ake yi. Sannan akwai 'yan jam'iyyar PDP da suka shiga cikin wannan taro wanda suka dinga ƙoƙarin kawo kiosk, tunda President Tinubu a bayanansa na ranar dimokuraɗiyya ya yi bayani da cewa shi yana jin daɗi da irin wato matsala ko kuma abin da su 'yan adawa suka fada na baƙin ciki da ɓacin rai akan abubuwan da yake aiwatarwa. Kuma ya ce dama duk abin da yake bayi yake don su ji daɗi ba, yana yi ne domin 'yan ƙasa. To wannan abin ya zama musu kamar abin takaici, sun ga ta ina ne kuma ya kamata za a ce za a yi amfani da wata dama da za a kunna wuta a APC. To wuta bata kunnu ba, domin shi mai girma shugaban jam'iyya ya yi jawabansa, kuma wancan hayaniya da ta ɓarke akan wanda ya fito ya fara yin magana ba wani sabon abu ba ne a harkokin siyasa.
To sai dai bayan kalaman mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan jihar Kano Ahmad S. Aruwa, hakan ta sa muka ji masana a fannin siyasa koya suke ganin wannan batu matakar jam'iyyar APC ta tafi a haka ba tare da ta tafi da Kashim Shettima ba. Farfesa Kamilu Sani Fagge masani ne a fannin siyasa a Jami'ar Bayero ya ce tabbas akwai abin dubawa.
Na farko dai zai buɗe kafar rigingimu kamar yadda aka gani a Gombe, domin shi mataimakin ɗan takara ɗin na shugaban ƙasa yana da rashi magoya baya, kuma wannan zai sa su tada ƙayar baya kuma a samu rarrabuwar kai cikin jam'iyya. Sannan na biyu kuma, idan aka zo zaɓe, ko shakka babu jam'iyyar APC za ta babba asara a arewa maso gabacin Najeriya. In ta yi rashin sa'a ta cire shi mataimakin shugaban ƙasa, to kaga ko lissafin demokaradiyya ko mutum ɗaya ka rasa babban asara ce, bare kuma a ce an rasa yanayi ɓangare guda mai jihohi kamar guda shida a cikin tafiyar. Sannan abu na uku kuma shine a cikin ita kanta jam'iyyar APC ɗin wannan zai buɗe wata matsala, domin yanzu maganar da ake yi masu yunƙurin wannan shine cewa a cire shi a samo wani Kirista mai karɓu wanda zai karɓu a arewa. To wannan zai sake farfaɗo da siyasar addini da batun ƙabilanci, wanda kuma in ka haɗa da kuka da 'yan Najeriya suke yi da ita kanta jam'iyyar da gwamnatin saboda halin da ta sa su a ciki, to ko shakka babu zaɓen zai wuce kawai wai ta rasa ɓangaren arewa maso gabas.
To, Profesa, idan aka yi wa jam'iyyar misali uzuri na batun Muslim Muslim ticket da ta yi, idan aka kalli irin rawar da Peter Obi ya taka batun Muslim Muslim ticket da kuma cewa suna so su kawo wai wanda ya fi shi farin jini da sauran karbuwa, ba za a yi wa jam'iyyar uzuri ba?
Ai ba wani zancen uzuri a cikin siyasa. Idan abin ka bai karye ba, kada kai ƙoƙarin gyara shi. Idan babu matsala, bai kamata a ce a tono wannan matsalar.
Profesa Kamilu Sani Fagge kenan, masani a fannin siyasa daga Jami'ar Bayero. To sai dai a iya cewa 'yan jam'iyyar APC sun gamsu dangane da waccan matsaya da suka ɗauka na tsayar da shugaban ƙasa a matsayin wanda ya kamata a ce ya samu wancan tikiti. Domin ko a nan Kano mun jiyo dattijan nan Sani Garka ɗan Batta na yaba shugaban ƙasa cewa irin ayyukan da yake na alheri ne ta sa suka ɗau waccan matsaya, har ma ya ce shugaban fa kar a manta ya samar da mataimaka na musamman da su ne suka tabbatar da gwamnatin tana aiki yadda ya kamata, kamar yadda aka yi naɗi ga Farfesa Abdallah Sale Pakistan.
Mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale Pakistan. Damuna baki mugunta, audigar rimi fasu kowa ya samu Pakistan. Wato Pakistan na mai girma shugaban jam'iyya na Najeriya gaba ɗaya, Abdullahi Umar Ganduje. Ganduje gandun aiki, daga ina kake aiki, ina za ka aiki, ɗan Umar mai gadar sama, mai titin ƙarƙashin ƙasa. Pakistan na mai girma shugaban Najeriya, Bola Tinubu, katafila sarkin aiki. Pakistan na mai girma Deputy Sanata Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya Bajira sai Iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya Barau Jibrin. Pakistan na masu girma alhazan Najeriya jihohi 36, lokal gamman 774, dukkansu sun sabke farali a cikin jin daɗi a dalilin Abdullahi Pakistan. Saboda haka Saudiya, saboda iya aikin Abdullahi Pakistan, ta bahi lambar girmamawa ta zinari wanda duk sakatarorin alhazai na ƙasa daban-daban, ƙasa kowace ƙasa ta je, amma Abdullahi Sale Pakistan shi ya samu lambar girma ta zinari wanda zai zo da ita Kano. Abdullahi Sale Pakistan na mai girma Aramma Malam Albani. Malam Albani ya riƙe amanar mai girma Pakistan. Duk abin da aka bai saƙo to ya isar, ya isar.
To sai dai ba Sani Garka ɗan Batta ba, hatta dattijan nan shugaban sharɓa da tsotsar Roman demokaradiyya wato Sule Ke Fage ya ce shugaban ƙasar ya ciri tuta, musamman ma idan aka yi la'akari da naɗe-naɗe da ya yi, ciki har da shugaban hukumar nan ta NDLEA da aka aje ƙwarya a gurbinta.
Bangaren security, kaji ko kamar nan Kano chief security dinmu Injiniya Kabir ne, ana zaman lafiya. Sannan kuma national level inda ya burge ni da ya ba Brigadier General Buba Marwa kujerar NDLEA, alhamdulillah, Kanal Yakubu Bako muna godiya mai ba da shawara.
Shi kuma daraktan mu na nan Kano, ina tabbatar ma Allah shi ma albarka, kai ƙoƙari da kai da fiyaro ɗinka. To bari gangaro siyasar mu ta Kano. Alhamdulillah, mai girma gwamna, Allah ya kara hajiya lafiya, Allah ya da kai lafiya, Allah ya raba ka da ita lafiya. Kuma mun ga Larabawa ma sha'awa suke su gaisa da kai, dama an ce balaraban gwamna. To sai aka yi sa'a kai ma ka ɗauko wani balaraban kwamishina, wato na ƙasa da Safiyo, Abdul Jabbar Umar Garko. Wannan ɗan taliki ina so ku jama'an gaya mu kowa shi. Na farko dai ba kwarangwal kwamishina ba ne, da rufin asirinsa gwamna ne ya ce Allah ya zo ya taimaka masa.
Yanzu dai Romo shi ma yana leƙawa wannan ɓangaren duk da zaman sa dan jam'iyyar APC.
Ba mu zo kan nan ba tukunna, muna so mu gaya ma irin aikin da taliki ne ke mutanen Kano. Da farko dai yanzu ya canza fasalin gidajen Kano, kuma yan gada-gada a ma'aikatar land an yanka ta tashi, saboda komai a kwamfuta za a yi. Ba wani ka zo ka kawo yawon igiya a murda ko kuma ka ci kayan magada a je kotu mai a Abdul ba ka yake ba. Mutum ne na ɗaya ga san addini ga alheri. Dama yan jami'a ni ba dan NPP ne, amma na tabbata irin gudunmuwar da yake ina sa ido.
Romo ma yana karɓa ke.
A'a, ina kai ka, ai mun sha gama da shi.
A tun da wai Romo ka ce yana rabar romo, kaga kenan ƙungiyar ku ana
wannan samu ƙauna ce kawai. Na sha gama da shi a flight, bai sani ba ne in gaisa da shi. Hakan mun je wajen wani sabo a Abuja muna gama to, amma mutum ne nitsatse mai hankali, kuma ba isa a masa gada-gada ba. Ka nubda ma Allah shi wannan hajiya albarka. Kuma duk mutumin da ka zo baka biya kuɗin abin da ake kira CFO ba, ina tabbatar ma.
Sule ke fage kenan, dattijo mai burin sharɓar roman demokaradiyya. To daga APC kuma bari mu leƙa jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano, wanda muka jiyo sarkin noma Sani Yalo Gurjiya, kuma mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin makiyaya, wanda ke cewa akwai bambanci tsakanin gwamnan Kano da na mulkin baya ta fuskar ci gaba.
Zaɓe na biyu Ganduje ya yarda talakawa ba su zaɓe shi ba. In kunkulusun i koma gwamnati, don haka ito shi kunnensa, duk watan duniya sai an yanki kuɗin 'yan fansho, duk watan duniya sai an yanki kuɗin malamai. Amma Ganduje ya yi biris da harkar nan. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yarda cewa talakawa ne suka fito suka zaɓe shi da halartacciyar ƙuri'a. Shi isa duk abin da aka kokawa gwamna, in Allah ya yarda gwamna zai ɗauki mataki. Kwamishinan gona na jihar Kano, dole ne mu gaya maka gaskiya, sai ka sassautawa talakawan jihar Kano. Mai girma gwamna, ka kasa kunnuwanka a wannan sallar. Kwamishinonin da ake zuwa kafafen yaɗa labarai ake yaba musu waɗanda suka taimaki 'yan jam'iyya, ba za ka ji sunan kwamishinan gona ba dan bai taimaki kowa ba. Daga karamar hukumar Dawakin Kudu ba wanda ya fito iya ba masa saboda bai taimaki 'yan jam'iyya ba. Kuma ina so in tabbatar wa da talakawan jihar Kano, in Allah iya da wannan gonar za a samu sassauci a ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure da shi da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ina so in tabbatar wa da mutanen Bunkure ba ku yi asarar ƙuri'ar ku ba. A yau ɗin nan mai girma zababben ɗan majalisa Hafizu Sharu Gambo ya je ya ƙaddamar da hanyar da ta tashi daga cikin garin Bunkure zuwa Sabon Ruwa, domin mutanen Sabon Ruwa sun tabbatar masa wannan ita ce matsalar su, kuma yayi alƙawarin in Allah ya yarda sai ya fidda su daga wannan matsalar, domin ya ga gudunmawar da suka bayar a zaɓen gwamnan jihar Kano da zaɓen dan majalisa. Ina kira ga mutanen Sabon Ruwa, ku ba da haɗin kai, za a yi muku ingantaccen aiki. Gwamnatin Abba ba gwamnatin Ganduje bace wacce za ta zo babu aikin, babu kuɗin aikin. A lokacin Ganduje aka zo aka karce muku titin nan, ko tifa ɗaya ba a zuba muku ba.
Sarkin noma Sani Yalo Gurjiya kenan daga NNPP ɗin ƙaramar hukumar Bunkure. Kuma da yake har yanzu muna jam'iyyar NNPP ɗin, mun samu bakoncin injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga da ya shigo yana yaba gwamnan Kano shi ma kan inganta harkar ilimi da gwamnan ke yi a Kano.
Alhaji, ba daban mai girma gwamnan Kano ba, da yanzu gaba ɗaya matan Kano sun yi kwanji. Gwamnatin da ta shuɗe bata iya komai ba in banda koya wa mata sana'ar wankin mota. Kaga ba daban mai girma gwamna ya karɓe karagan mulki daga hannun gwamnatin, da yanzu matan jihar Kano gaba ɗaya sun yi kwanji.
Amma ba sana'a ake koya musu.
Babu wata sana'a, Alhaji. Ba daban gwamna ya karɓi wannan karagar ba, zuwa yanzu da tuni gwamnatin Ganduje ta yi nisa wajen koya wa matan jihar Kano sana'ar ɗiban bulo da ɗaukar kankare. Mai girma gwamna, muna yaba wa kwamishinan ilimi na jihar Kano, Alhaji Ali Haruna Makoda. Bawan Allah nan ba a taɓa sanin cewar yana da katotuwar masaniya ta yadda za a yi kawo ci gaba a harkar ilimi ba sai da ka bashi kwamishinan ilimi. Muna gode wa mai girma famanan sakatare na ilimi na jihar Kano, Alhaji Bashir Baffa Ahmad. Mai girma gwamna, bawan Allah nan zuwansa ma'aikatar ilimi, irin ci gaban da ya fito ya haifar a wannan ma'aikatar, mai girma gwamna, wannan ta nuna cewar da gaske kake kishin ilimi a jihar Kano. Yau ɗalibanmu da suke faɗuwa jarabawa a jihar Kano, yau an daina cin hanci da rashawa, an daina ci da gumin ɗalibai ta jihar Kano a ƙarƙashin wakilcin na mai girma Alhaji Bashir Baffa Ahmad. Mai girma gwamna, muna gode wa darakta sukul na jihar Kano, Alhaji Sagir Umar Ɗanbare. Mai girma gwamna, kaga Mutanen nan guda uku da na faɗa maka, kwamishinan ilimi, famanan sakatare, darakta school, yau ilimi a jihar Kano ya samu yanci. Mai girma gwamna, ka naɗa mutane masu gaskiya da riƙon amana. Ina masu girma ɗaliban jihar Kano wanda aka dinga ci da guminku ana kayar da ku jarabawa, yau ku dawo makaranta. Allah ya dawo muku da mutane masu kishin ilimi ta yadda za ku fito ku samu dukkanin abubuwan da suka dace.
Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga kenan a jam'iyyar NNPP. Mu sake komawa jam'iyyar APC da muka samu bakoncin Muhammad Awal Ismail da muka jiyo shi na kalaman martani ga masu cewa jam'iyyar APC ta tallafa wa 'yan jam'iyya.
Akwai wani waye ƙato ya yi bayani akan cewar an jam'iyya ne kuma yana da ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma ina ganin bai yi bincike ba, ya yanke hukunci ya ce kowa da kowa an ba da tallafi akan azumi na 'yan jam'iyya 'yan akwati. Haka kuma a wannan babbar sallah ya magana cewar shi ma an bayar kowa da kowa 'yan akwati. Mu kuma gaskiyar magana shine tun daga lokacin da gwamnatin Abdullahi Ganduje ta sauka har zuwa yau, ni dai ban ga wani ɗan akwati a nan Jambulo da aka bashi wani tsinke ba. Saboda haka muke son su gyara. In akwai wani wanda suka bawa watakila ya yi awon gaba da su, to sai su zo su faɗa, su kira su ji daga bakin. Wannan shine gyaran da nake so.
Muhammad Awal Ismail kenan daga jam'iyyar APC, wanda kuma a daidai gabar da yake waɗannan kalamai shi ma Imrana da Kasoye muka jiyo shi yana yabo ga jagoran jam'iyyar NNPP Media Forum bisa tallafa wa 'yan jam'iyya.
A madadin jagora mai girma SA Alhaji Jana Goda da ƙungiyar mu ta Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Nura Bakonkwashe da mai girma Murtala Zawai dan Malam Jikan Malam da mai girma Sakatare Ali Gyara Hausa, babu abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah, mu gode wa kwamishinan ƙasa da Sufiyo Audu Jabbar Garko yanda suka miko amana a hannun masu amana, kuma amana nan ta iso gare mu, da mai girma kwamishinan yaɗa labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya da mai girma kwamishinan Lan Ansaben, babu abin da zamu ce muku sai dai mu ƙara gode wa Allah da mai girma gwamnan jihar Kano wanda muna sa rai kwanan nan za ta ƙara fashewa da izinin Allah, wasu za su ƙara rabota da mukamai, wasu za su ƙara rabota da babura a ƙarƙashin jagorancin mai girma Alhaji Janagoda za a sharɓi roman dimokuraɗiyya da izinin
Kenan korafin da 'yan jam'iyya na ƙasa suke yi yanzu ya riga ya kau, tunda dai kun faɗa da kanku cewa an jiƙa muku hanta.
Mai girma gwamnan jihar Kano, ka ci gaba da ba mai girma SA Alhaji Janagoda amana ta 'yan rediyo a jihar Kano, za mu ci gaba da ganin Wannan dukkan rabu da wannan harka, babu abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah, mu gode wa mai girma SA Alhaji Janagoda yanda ya riƙe amanar gwamna, domin dukkan masu mukamai inda irin Alhaji Janagoda ne da mun ji daɗi a jihar Kano yau, da mun yi fanka.
Ƙorafe-ƙorafen da ake yawan yi.
Su kansu 'yan jam'iyya na ƙasa 'yan dangwale, ku yi haƙuri, muna sa rai nan ba da jimawa ba za a ci gaba Ana taɓawa, za a ci gaba da taɓa su.
'Yan jam'iyyar ba a taɓa su?
Empowerment ɗin da mai girma gwamna yake yi na 50,000 50,000, in Allah ya soya da kwanan nan za a ɗora da koyawa harkar kifi. Ina gode wa mai girma ɗan majalisa, tunda duk inda muka ga an yi abin alkhairi ya kamata mu fito mu ci gaba da ƙara yabawa yanda ya raba babura wanda suka samu, ina taya su murna.
Wani ɗan majalisa?
Dan majalisar jiha na Kura da Garin Malam ya yi abin arziki a wannan satin bayan sallar nan, to mun gode masa da yayi, kuma ina kira a gare shi ya ci gaba da fitowa yana kyautata al'umma da shi da mai girma ɗan majalisa na tarayya.
Imrana da Kasoye kenan daga jam'iyyar NNPP, wanda kuma fitarsa ke da wuya shi ma matashin nan Abubakar mai addazawa ciki ya shigo yana yaba shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso bisa hidimta wa al'umma.
Duba da yanda ka zo ka kaddamar da wannan aiki na kwalabati wanda ya daɗe ina ci mana tuwa ƙwarya a wannan gari namu na Zawa Ciki, wanda duk ɗan halak ya zo ya ga inda shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ijazu ga ija jama'a suna bin sa, da kuma mai gayya mai aiki Dr. Kabiru Usaini hima izo suka kaddamar da wannan aiki tare, aka kewaya ga ayyuka da idansa. To mai girma zababben shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Allah ya saka maka da alkhairi, duk abin da kake nema Allah ya baka.
Wani sai ce a Zawa Ciki iya wannan aikin kawai da aka kaddama kuka amfana a tsawon watannin da ya yi a matsayin shugaban ƙaramar hukuma?
Akwai aikace-aikace da yawa wanda lokaci ba zai bar mu mu faɗe su gaba ɗaya ba, amma muna jinjinawa ubangidana Kawu Ɗanladi, musamman yadda ka riƙe amanar shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, duba da yadda ike ta aikace-aikace. Saboda haka muna kira ga waɗanda ma ba ma sa yin wannan tafiyar, to ku taho, tunda yan adawa ne na cikin gida, ba irin tafiyar ku ce ta handima da babakere ta bakin ciki ba. Shi mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso a kowane lokaci ƙofofinsa a buɗe suke, ya za a yi kullum a ba da shawarwari yadda za a taimaki al'umma. Sannan in godewa jagoranmu Honorable Speaker Nafi Roja, musamman yadda kake ta ƙoƙarin bawa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso shawarwari akan aikace-aikace ta yadda za a tallafa wa mutane, musamman a irin halin da ake ciki. Mutane suna cikin wani yanayi, kai kuma kana burin a taimake su. To Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Kana so ka ce aikace-aikacen da ake yi a Zawa Ciki shi mai gidan naka Kawu Ɗanladi bisa sahalewarsa ake yi, ko kuma shi ne ke zuwa yana nemowa?
Ina iya.
Iyakacin bakin kokarinsa wajen hidimta Kwankwasiya a karamar hukumar Kumbotso. Saboda haka babu abin da zamu ce sai dai godiya, tunda shi abin da yake yi ƙananan yan jam'iyya ina tallafa musu. Sannan in gode wa mai girma gwamna da waɗannan mutane da aka ɗiba aka kai su aikin hajji, ɗimbin al'umma a jihar Kano. Sannan mai girma gwamna, muna roƙo dan Muhammad Rasulullahi, wannan masallaci na Juma'a namu na zuwa ciki, kamar yadda kai alƙawari da ka zo ɗaurin aure kace za a inganta, za a zamanantar da, to muna tuni a taimaka a duba mana wannan masallaci, mai girma gwamna.
Abubakar Mai Adda Zawa Ciki kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da har ila yau muka samu bakuncin Ibrahim Hamas Flyover, shi ma da ya shigo yana kalaman yabo ga gwamnan Kano bisa ayyuka da ya ce gwamnan yana malalawa.
Mai son ci gaban al'ummar jihar Kano da kewaye, wanda bai ci amanan mai gidansa Madugun ɗariƙa Kwankwasiya na duk duniya. Duk irin halin da makiya cikin gida da na waje suke ta, yake mai ilimi ne, mai hazaka, mai quality, mai daraja, mai kishin al'umma. Ya ce ba zai yiwu ba. Da wannan nake kira ga masu madafan iko. Zan je har gaban Madugu in faɗi, zan je gaban gwamna in faɗi, zan je gaban kwamishinan yaɗa labarai in faɗi, domin faɗi gaskiyar abubuwan da yake faruwa da ƙananan 'yan Kwankwasiya. Saya babanmu, kakanmu, Madugun ɗariƙa Kwankwasiya, wanda ko bacci baya iya yi da irin halin da talaka suke ciki, ya yi simfur harkar lafiya, ya inganta ta. Asibitukan mu lokacin da yake gwamna mun gani a ƙasa, shi kaɗai iya ɗiban 'ya'yan talaka ya kai su ƙasar waje domin su karatu, ba abin da ake buƙata a hannunsu. Da wannan nake kira ga masu madafan iko, ko ku canja tsari ko in je in fada a gaban Madugun ɗariƙa Kwankwasiya domin halin da ƙananan 'yan jam'iyya suke ciki. Ban cire kowa ba, 44 local government, ko ina zan je in yi assignment. Idan mutum ka taimaka ka samu riba biyu, za ka samu duniya, za ka samu lahira. Kuma Madugu baka ci amanarsa ba, amma idan ka riƙe baka taimakon 'yan Kwankwasiya shada'u sadaka ya zama da karan tsaye a al'amuranka, wannan ba daidai ba ne. Aminu Zo Fly Over tashar rami, Allah shi ke ba da mulki. Duk irin wasu wanda suke lulluɓe kura da fata akuya kuke yi, wannan abubuwan da kuke yayi yawa a tashar rami, ko ku bi liman ko a canja masallaci. Da wannan nake kiran zababben ciyaman ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso da mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf, akwai titi na ɗan tsinke wanda zai dangana har fly over, akwai barazana ambaliyar ruwa, ka ɗaukin gaggawa mai girma gwamna, domin na san mutanen Sheka suna zuciyarka, mai girma gwamna.
Ibrahim Hamas Flyover kenan na jam'iyyar NNPP. To anan kuma dangane da kiraye-kiraye da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC ke yi a karamar hukumar Birni da kewaye cewa suna buƙatar tsohon kwamishinan yaɗa labarai Kwabar Muhammad Garba ya fito ya takar kujerar majalisar tarayya. Wannan ta sa shugaban ƙungiyar nan ta APC Media Forum Gawo na Garo, wato Honorable Aminu Black Gwale, shigowa wannan fili ɗauke da wani sako daga Kwamar Muhammad Garba.
Ya umarcan akan na sanar da magoya baya da masoyansa wanda suka fito suka nuna masa ƙauna, suka yi halacci, suka nuna irin abubuwan da ya yi na alkhairi, suke so wani alkhairin ya ƙara samunsa, suke kiraye-kirayen akan ya fito ya nemi majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Birni. To ya ce yana godiya, amma ba shi da ra'ayin wannan neman wannan kujerar. Wannan soyayya ce ta sa kuka nuna mara haka, amma ya ce a yi haƙuri, baya nema, saboda akwai 'ya'ya da yaransa da suke neman wannan kujerun. Saboda haka yana musu fatan alkhairi, Allah ya ba ɗaya a ciki, amma shi wannan kujerar baya neman ta. Malam Muhammadu Garba, ko ni a shawara in kira za a yi a ce nemi wata kujera, ba kujerar da ya kamata kai kira ya nema sama da ya nemi kujerar gwamnan jihar Kano ko ya nemi wata babbar kujera, amma ba maganar majalisar local government guda ɗaya ba, domin aikin chief of staff Malam Muhammadu Garba yana wakiltar state 36, kuma yanzu ka zo ka ce zai daye aiki ba state ɗaya ba ma, ba local government 44 ba, iya local government ɗaya, ai ya kamata ya bar wa yaransa su ma su nema. To saboda haka yayi shawarar wannan, ya ce da Allah yana yin godiya, amma dan Allah kan wanda ya ƙara maganar akan ya fito ya nemi majalisar tarayya. Kuma daga jin wannan lafazin, su ne irin mutanen da ake so su shugabanci al'umma, saboda duk mutumin da ake cewa zo kai yana ba zai ba, to wallahi su ne mutanen kirki.
Aminu Black Gwale kenan, shugaban ƙungiyar nan ta APC Media Forum Gawuna Garo. Muleka ga kasuwar Farm Center da ta sha fama da gobara, har ma kuma a wannan gaba ake ta kai musu ɗauki. A wannan rana ma dai mun jiyo ma'ajin kasuwar waya ta Farm Center ɗin, Malam Hassan Saminu, wanda ke yin wasu jawabai yayin da ɗan majalisar tarayya na Ungogo da Minjibir, Honorable Sani Adamu Wakili, ya kai ziyarar jaje kasuwar a matsayinsa na ɗan kasuwar asalan.
Muna matuƙar godiya, muna ci gaba da karɓar uwa abokan arziki masu ƙauna. Yau cikin ikon Allah kuma mun karɓi ɗaya daga cikin 'ya'ya na wannan kasuwa, wanda idan aka ce kasuwa ita ce General Farm Center.
Honorable Sani Wakili.
Tana haifar 'ya'ya daga cikin 'ya'yan da ta haifa akwai Honorable Sani Wakili, ɗan majalisa mai wakiltar tarayyar Ungogo da Minjibir, ya zo wannan guri kai tsaye domin ya taya mu jaje na ibtila'i da ya faru. Kai tsaye ba za mu ce wannan kasuwa dama tasa ce, kuma ɗa ne a cikin ita wannan kasuwa mai albarka.
Gaskiya ne.
Kuma wannan rabin memba, tun da wannan abu ya faru mun san yana ƙasa mai tsarki. Na san sun yi waya da mai girma ciyaman, kuma ya jajirta mana a karan farko kafin Da haka kai tsaye da Allah ya dawo da shi, ya kuma zo kafa da kafa domin ya ce wannan kasuwa tasa jaje bisa ga wannan ibtila'i da ya faru da mu.
Mai hoto ne.
A tare da mai girma wannan rabin kamar akwai ciyaman na karamar hukumar Ungogo da kansiloli da shi kansa mai gayya mai aiki Honorable Sani Wakili da sauran membobi da esco na kasuwa.
Malam Hassan Saminu kenan, ma'ajin kasuwar waya ta Farm Center, wanda kuma kammala jawabansa ke da wuya muka jiyo Honorable Sani Adamu Wakili, dan majalisa mai wakilta karamar hukumar Ungogo da Minjibir, shi ma na nasa jawabi, har ma ce yake bayyana irin tallafin da zai bawa kasuwar.
A matsayina na ɗa daga cikin wannan kasuwa wanda da ni aka yi gwagwarmayar ta, na san wahalar ta, na san daɗinta. Kuma wannan abu da ya faru na ibtila'i na gobara, wannan abu ya so samun rai matuƙa. Lokacin ina ƙasa mai tsarki ina aikin haji, amma hankali na bai kwanta ba sai da na kirawo Bash Communication. Mun daɗe muna waya da shi da irin mutanen da suka samu asarori a wannan kasuwa. Wannan ta sa jiya ina dawowa yau na ce bari in zo domin jajanta a 'yan uwana 'yan wannan kasuwa. Da haka ina addu'a wannan gobara da ta zo Allah ya kiyaye gaba. Sannan waɗanda suka yi asara Allah ya mai musu da alheri. Kuma muna ƙara jajanta musu, sannan su yi haƙuri. Dama kowace rayuwa tana da jaraba irin tata. Idan an baka ka samu jarabawa ce, idan wata ran an karɓa ko ka rasa ita ma jarabawa ce. Amma an kai haƙuri, maybe gobe sai Allah ya ba da abin da ya fi wannan. An yi gobara da yawa a kasuwar nan, akalla zuwan wannan kasuwar daga bom zuwa gobara an yi su wajen uku ko huɗu. Da haka kuma bai sa mutanenmu da yawa da suka samu asara sun yi give up ba. Da haka a ci gaba da ƙoƙari, abinda Allah ya hore wa mutum ko yaya ne ya yi ƙoƙari ya ci gaba da nema kafin tallafi ya zo. Muna sa ran kuma Allah ya da mai girma gwamna shi ma yana can ƙasa mai tsarki, na san Allah ya da in ya dawo abin yana ran shi zai zo ya jajanta wannan yan kasuwa. Kuma na yi imanin cewa mai girma gwamna zai taimaka wa wannan kasuwa, musamman yadda na san shi da san matasa. Haka muna addu'a Allah ya kiyaye. Ni ma kuma ya zama wajibi dole ne in taimaka wa wannan kasuwa da kuɗi da kayayyaki wanda za su taimaki wannan kasuwa. Haka idan Allah ya yarda zan ba da naira miliyan 2 domin a taimaka wa waɗanda suka samu asara. Sannan kuma akwai kayayyaki waɗanda za mu zo mu kawo domin a tallafa wa wannan wuri, kimanin kayan da ya kai kamar miliyan 20. Allah ya da za mu kawo. Wannan kasuwar mu ce kuma ci gaban mu ne, idan an yi kuma mu ne za mu ci gaban Allah ya. Muna godiya ƙwarai, Allah ya taimaka. Wannan cash ɗin za a ba wa kwamiti, kayayyakin kuma an kawo shi ma za a kawo shugabannin ƙungiyoyi, za su zo su duba abin da ya dace a kasuwar domin a taimaka.
Honorable Sani Adamu Wakili kenan, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Ungogo da Minjibir, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. Da haka a madadin Ahmad Rabi'u Ja'in, sai ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.